Wato tun da nake ban taɓa ganin wani malami wanda ya zo ya ragargaji wannan bawan Allah mai da'awan Muslim Muslim ticket irin wannan malamin ba. Wato ya fito ya gaya mai maganganu wa'anda ba kowane malami zai iya fitowa ya gaya mai magana irin wannan ba. Tsakanin da Allah, ni dai wannan malamin ya burge. Da Allah, kafin na sa maku bidiyon ku kalla, ku taya ni da sharing domin 'yan uwa musulmi su gani, su san cewar wannan Muslim Muslim ticket ɗin fa, wannan shekara mai zuwa 2027, babu mu babu shi. Dan naji yana faɗin Muslim Muslim ticket har yanzu tana nan. To mu ba ma tare da wannan, an yaudare mu da wannan a da, amma ban da yanzu. Ga bidiyon mu kalla tare da ku.
Malam da suka ji tsoron Allah. Wannan duniya ba komai bane. Za ka tafi ka bar duk abin da ka ta. Wallahi yanzu abin da kawai da kake kuke ran lokaci kuke cacan baki da ɗaya izalan, irin abin da kake faɗa kake nomawa, wallahi kadai ba za ka yi ci ba har ka mutu. Kwanakin ka nawa suka rage a rayuwar duniya? Malam na Jos, kai baka duba kanka, baka ƙirga shekarunka, ka duba kana za ka yi maimaita na bayan. To ko sa'a ce shekaru za ka yi sake maimaitawa, wallahi ka mallaki abin da wani abin duniya ba za su sake tole maka ido ba. Wanda za ka kwanta da yayanka ɗaki ku ta ci, wallahi har iya shekarun mutuwanka za ka sake maimaitawa makin. Amma duk babu. Malam da suka ji tsoron Allah, ka gyara tun wallahi baka ganka a cikin makara ba. Ran da ka ganka cikin makara, wallahi za ka yi nadaman da ba ka amfanar da kai. Sai ka tuna wannan maganganu da muke gaya maka. Kana ganin an rana cin mutuncinka ne, wallahi ba cin mutuncinka ake yi, gaskiya ake gaya maka. Saboda abin da kake ya saba wa addini, ba addinin da ta koyar irin da abin da kake yi, ba addinin da ya koyar da wannan abu. Don haka mana ne suka ji tsoron Allah. Mu kuma masu zaɓe talakawa, wannan sai ya zo mana izina. Ai mun ganta da idanunmu, kuma kowa ya sani Kiristoci sun fi mu walwala a Najeriya, da sunan wai Muslim Muslim, da sunan wai shugaba musulmi ne, Kiristoci sun fi mu walwala, kowa ya sani. To he mu zauna da shirinmu, kuma mu dinga addu'a a duk lokacin da muka yi sallah, mu yi addu'a Allah ya kawar mana, Allah ya kifar mana da wannan gwamnati. Duk wanda ke goyon bayan wannan gwamnati, ya Allah ka karya mana shi. Wanda ke da niyyar ya haɗe haɗe da wannan gwamnati ta zarce, ya Allah ka kashe mana shi kafin zaɓe, ya Allah. Duk wani mai son ya ɗora mana wannan gwamnati, ya Allah ka kashe mana shi kafin wannan zaɓen, ya Allah. Aha. Wa alaikum assalam. Ita wannan gwamnati ne, eh, yawanci wanda ba su zaɓe ta ba sun fi moranta mura. Ai Kiristoci ne ba su zaɓe ta ba, mutane yan uwansa na kudu ba su zaɓe shi ba. Lagos PDP ne ta ci Lagos, amma ka duba dukkan abin Najeriya, ba wai kaɗan ma ya kwashe ya mayar can, ya kwashe ya mayar can, ya bar mu empty, baya ma kula mu. Ya raba kai, in ka je wurin sojoji na arewa ka ga ya raba ta biyu, ya mai da ɗaya kudu, ya bar rabe. A hankali a tada rabe baka sani ba. Ko ya ɗauke gefe kaza na wani ministry ya mayar can. In za a yi meeting, manyan-manyan meeting wanda za a kama manyan-manyan hotel, yan arewa, hotel na arewa za su amfana, sai ya ɗauka ya danna Lagos meeting ɗin, sai a je a kama hayan hotel duk.